To mu ba za mu yadda a hura wannan wutar da mu ba, ƙara mutane su zage mu da mu je lahira a ce an zubar da jini da fatawanmu, ko an yi kashe-kashe mu muka ce a yi. Ba mu ce a yi ba, ba ma ciki, ba ma goyon baya. Wanda iya yadda da wannan ya bi mu, wanda bai yadda ba ya zage mu, Allah ya isa. Ko ba wanda ya ba mu ko sisi, ra'ayinmu ne kawai muka faɗa. Ba ma aikin gwamnati, ba ma ƙarƙashin kowa. Ra'ayinmu muka faɗa cewa ka a shiga zanga-zanga, a yi addu'a Allah ya gyara ƙasa, Allah ya kawo abin nan. Amma in ana da damuwa a rubuta a kaiwa shugaban ƙasa. Muna da damuwa ta tsaro, muna da damuwa ta kaza. In ka yi, ka tsira a gaban Allah. In baka yi ba, saura shekara 2 ka sauka, Allah zai kawo mana wani. Kenan ya fi sauƙi ko? Allah ya bashi ikon yi. Allah ya tallafa masa da mutane masu zuciya za su taimake shi yayi. Allah ya sa ya zama alheri gare mu. Allah kuma ya sa wannan Najeriya ta zama alheri. Allah ya sa duk wanda zai bi.